الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
To, in dai ana tare da mu, karatun da muka yi jiya, wato mun ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayanin yadda alaƙar mutum ya kamata ta kasance da Allah subhanahu wa ta'ala, cewa shi kaɗai za a bautawa kuma shi kaɗai za a yi wa biyayya. Kamar yadda muka ji cewa an je lahira, Allah ta'ala zai dakatar da annabawa ya tambaye su, za a dakatar da mala'iku a tambaye su, mala'iku za su faɗi gaskiya kuma dama gaskiya suke faɗa, annabawa za su ba da amsa ta gaskiya, dama gaskiya suke faɗa. Abin da ya saura mu al'umma da aka aiko mana annabawa, za a tsiye mu kowa a tambaye shi abin da ya aikata. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci ɗan adam, kuma shi ya fi kowa sanin ɗabi'a da al'ada ta ɗan adam. To shi yasa Allah ta'ala maimakon ɗan adam ya fara ƙoƙarin kawo hujjojin cewa ai shi ba a bashi dama ya bauta wa Allah a duniya ba, ko kuma bai samu nutsuwar bauta wa Allah a duniya ba, saboda ba kaza, ba kaza, ba kaza. To shine wannan aya mai albarka za ta yi mana bayanin damar da Allah ya bai wa ɗan adam na ya samu nutsuwa ya bauta wa Allah. Domin ko kai ne ta wani mawaƙi da yake cewa wai alqa'u fil yammi makfufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Wai mutum ne aka kama shi yayi laifi, aka kama hannunsa aka ɗaure, aka kama kafarsa aka ɗaure, aka jefa shi a cikin kogi. Kafin ya fada cikin ruwan sai kuma aka riƙa ce masa kakkai daka jiki, kakkai daka jiki. Ai kaga ba zai yi ba. Wato an mutum ɗaurin gora, kuma inda hannun nasa zai amfani da kafarsa an ɗaure, kuma an ce kada ya jiki. To ai kaga ba zai yi ba. Kaga shine turin jika ka mutu. To nan wannan ayat za ta yi mana bayani cewa Allah ta'ala bai wa ɗan adam turin jika ka mutu ba. Da ya ce kai imani da shi, ya ce ka ba annabawa, ya ce ka yi sallah, ya ce ka yi zakka, ya ce ka yi azumi, ka yi aikin haji, to sai da aka hore maka duka asbabu na da yin wannan abu. So kaga ba kawai je koma aka yi duniya ba babu nutsuwa ba mu san da za mu ba, a'a. Allah a tsare abinsa ya aiko mu da hankalinmu da kuma duk abin da muke buƙata. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ƙarƙashin wannan aya mai albarka, ya ce wala qad makkannakum ya bani adam. Haƙiƙa ku ɗan adam mun tabbatar muku da duk abin da kuke buƙata fil ardi a cikin ƙasa. Ma'ana at-tamkinu shine ja'alu shay'i fil makan. Ka ɗauki abu ka sanya shi a waje, at-tamkinu kenan. To Allah ta'ala ke cewa mun ba ku gurbi na musamman a cikin ƙasa, wa ja'alna lakum fiha ma'aisha. Sannan muka sanya muku hanyoyi na rayuwa a cikin wannan duniya. Asbaban ta'ishuna biha, wato duka hanyoyin da za ku bi ku rayu, to Allah ta'ala ya ba ku. Abin da Allah yake nufi a nan wajen shi, Allah ta'ala ya mayar mana da ƙasa ƙarar. In an ce ƙasa ƙararu shine wajen da za ka iya rayuwa, wajen da za ka iya gini, wajen da za ka tuƙa mota ta yi tafiya, wajen da za ka yi kasuwanci, wajen da za ka yi noma, wajen da za ka yi duk abin da kake buƙata na rayuwa. Allah ya maka tsarin ƙasa yadda take. Domin da ƙasar nan da muke kallon ta an mana tsari irin na taɓo tara tara, ai kaga ba za ka iya gini ba. Sannan kuma a ce ka tuƙa mota daga Kano zuwa Kaduna a cikin taɓo, ai kaga mota ba za ta je ba. To amma Allah ta'ala sai mana ƙasa ga ta nan zalulan an hore mana ita kuma kararan za ka iya bacci a cikinta. Sannan Allah ta'ala ya kaddara ruwan sama ya sauka, ya zubar da ruwa mai yawa, sai kuma ƙasa ta fitar da tsiro na abinci. Kaga ba za ka ce ka zo duniya babu abinci ba kenan. Sannan kuma ruwan sha shine rabin rayuwar mutum. Allah ta'ala ya baka Ruwan sha, domin ruwan duniya ya yi wa mutanen duniya yawa. Duk da dai Bature yana cewa wannan zuwa shekara ko nawa ne wai ruwan duniya zai yi kaɗa. A shi yake faɗa. Ruwan da yake famfo ne da wanda yake tanki kake ganin zai kare. Amma ruwan Allah duk shekara ana yin ruwan sama mai yawan gaske, sauka ruwan duniya ya yi wa mutanen duniya yawa. Sai dai mu sha mu koshi, ƙarshe mu tafi mu bashi gaba ki ɗaya. Sauka ruwan da Allah ya ba mu ya mana yawa. Abu na gaba shine iska. Allah ta'ala ya halicci bishiyoyi, duk inda kake kana jin iska tana zuwa, baka san da inda take ba. Iskar da muke shaka muke burzawa ta fi a bukatan mu yawa. Ashe kaga ɗan adam ba shi da wani dalili da a duniyar nan za a aiko masa manzon Allah cewa ya bauta wa Allah, ya bi manzon Allah, ya tsaya na jayayya. Domin da abin da yake buƙata na tamkini fil ardi Allah ta'ala ya bashi. To amma ɗan adam shi kuma ga irin al'adarsa. Allah ta'ala yake kalilan ma tashkuruna, amma tare da haka ‘yan kaɗan ne a cikin ku suke gode wa Allah ta'ala. To nan malaman tafsiri sun bai yi bayani cewa ashukuru a nan ta kasu gida biyu. Akwai ashukuru na ibada wadda za ka yi irin wacce Allah ta'ala ya ce ka yi ka samu lada. Akwai kuma ashukuru ba ta ibada ba, wacce ko da ka yi ta ba za ka samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. To da waccan ɗin wacce Allah bai ce a yi ba, da wannan ɗin da Allah ya ce a yi, kowanne mutane kaɗan ne suke iya yin ta. A yanzu ka kula Kiristoci a ƙarshen shekara suna da wata rana da suke warewa suna kiranta da yawmu shukur, Thanksgiving Day. Za ga an yi abinci ana ta raba wa mutane, ana taba mutane, wai abin da suke nunawa sun gode wa Allah ta'ala da ya raya su suka kawo ƙarshen shekara lafiya lau da wadata, ba talauci, ba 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 ba. Sai suke dafa abinci suke ba wa mutane. Har ma su gayyato baki a ci abinci a watsi, yawmu shukur kenan ko idu shukur. To wannan kaga ba Allah ne ya ce ai ba. To amma a haka din ba kowane kirista ne yake wannan din ba. Shi ma a hakan gashi dai harka ce ta banza, amma kalilan ma tashkuruna ma'anan din. Haka in ka shigo cikin mu kuma musulmai, ka kalli mutane, mutane nawa ne suke ba da haƙƙin Allah subhanahu wataala. Zakka ka bincika mutum nawa ne suke bayarwa. Sadaka mutum nawa ne suke bayarwa. Taimako mutum nawa ne suke bayarwa. Dama dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da sahabbai kamar da Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa, in an zo ƙarshen zamani za a tarar da mutane masu buƙatar sadaka suna da yawa, amma masu bayarwa ba su da yawa. Shine wannan zamanin. Almajirai suna ta neman taimako amma ba a taimaka musu. To kaga nan kalilan ma tashkuruna kenan. So ko wannan ayar abin da take nuna mana shine cewa wato ainihin mutum ya nutsu ya kalli abin da Allah ya masa, ya biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya biyayya ga annabawan Allah, sai ya zama to ya shiga cikin waɗanda Allah ta'ala zai ba su kyakkyawan sakamako an je lahira, ya shiga cikin babi na kalilan ma tashkuruna. Cewa ba ta da yawa suke godiya, to ka dage ka shiga cikin wannan baiwa da Allah ta'ala ya. Na'am malam.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
To, kamar da na faɗa jiya, ita wannan sura mai albarka za ta yi mana magana akan kissar Annabi Adamu da la'ananne Shaiɗan ko kuma Iblis. Sura kissa ta Annabi Adamu a cikin Alkur'ani ta zo akalla a cikin surori guda bakwai. Ko malamai sun yi bayanin hikimar da ta sa Allah ta'ala ya maimaita wa'annan kissoshi, domin shine ƙashin bayan rayuwar ɗan adam, shine ƙashin bayan zamanka a nan duniya. Kamar yadda malamai na falsafa suke faɗa, wai idan kana so ka samu ci gaba a rayuwanka to ka amsa tambaya guda uku da kanka. Daga ina kake, a ina kake, kuma ina za ka. Kullum dai za ka amsa wannan tambaya, to za ka samu ci gaba a rayuwarka. Amma in dai baka san daga inda kake ba, to ba lallai ka san inda kake ba. Ba kuma za ka san inda za ka tafi ba. Yanzu a ce yau da safe kawai ka fito, kamar ɗan acaɓa. Ko kai kawai ka fito, duk wanda ya tare ka ya ce sabon gari hau mu tafi. Brigade hau mu tafi. Ɗorayi hau mu tafi. Ina ne hau mu tafi. Ai kaga ba za ka yi rayuwa haka ba. Kai kamata ya in ka fito da safe ka san inda za ka je. To ka san inda za ka je kenan. Kuma in ka je nan wajen ka sani daga nan wajen ina za ka koma. Amma ba haka ba to sai zama to kawai gararan ba kake a cikin gari. To ɗan adam wajibi ya amsa waɗannan tambayoyi guda uku. To wannan kissa za ta amsa mana daga ina muke, kuma a ina muke, kuma ina za mu koma. Duk kissar Annabi Adamu alaihi salam abu uku take koyarwa dama. Na ɗaya, daga ina kake kai mutum. Na biyu, a ina kake yanzu. Na uku, ina za ka fuskanta ka je. Abin da ake so ka gane kenan.
To shi yasa Allah ta'ala tun kafin ya zo kan kissar sai mana shimfiɗa mai nauyi. Allah ta'ala ya ce da mu a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce wala qad khalaqnakum, haƙiƙa mun halicce ku, ai abakum Adam, wato mun halicci mahaifinku Annabi Adamu alaihi salam. Thumma sawwarnakum, sannan muka suranta ku, ai sawwarnahu, muka suranta shi wa antum fi zahrihi, alhali kuna bayansa. Wato abin da ake nufi shine lokacin da Allah ta'ala ya halicci Annabi Adamu an masa halitta ne ala marati, a bisa mataki mataki na daban. Mataki na farko yumɓu ne aka samu aka kwaɓa shi. Bayan ɗan wani lokaci aka ƙera shi, wato ainihin 60 zira'a, kamun mutum 60 aka yi Annabi Adamu aka bar shi a kwance. Yana nan kwance sai da ya bushe, mala'iku suka dinga zuwa suna kallo, suna ta kalla abin mamaki cewa wannan wata irin halitta ce. Domin su fuka-fukai ne da su. Karamin mala'ika da fuffuke guda 70,000, wannan da zai buɗe guda ɗaya zai iya rufe duniya, sai suka ga ɗan wata ɗan halitta. To kaga wanda yake da fuffuke 70,000 sai ke wata halitta kamun zira'i 60,000, zira'i 60 a ɗan mutum zai gan shi ko? Zai suke ta kallon wata halitta, wannan wata irin halitta ce. An ce har ma sai su zo su ɗan kwankwasa shi ma, sai su ya ɗan kwankwan kwankwan suna cewa to ko me Allah yake nufi da wannan abu? To Allah ne dai sani ne. To ana ta kewaye ana kallon abubuwa. To daga baya sai aka busa masa rai. To da aka busa wa annabi Adam rai, to an samu cikakken mutum kenan kuma. Cikakken mutum mai zuciya, mai tunani, mai fahimtar abubuwa, mai ido, mai gani, mai kafa, mai komai da komai. To amma a lokacin mu duk ba halice mu ba, amma muna jikinsa, Allah ta'ala ya sanya mu a jikinsa. Duk wani ɗan adam tun daga na farko har zuwa ƙarshe, yanzu ana cewa mun haura biliyan 7. To da wanda suka mutu ɗin, da wanda suke da rai, da wanda za su zo na ƙarshe, ga baki da Allah ya halicci wato ƙwayar halittarsu, abin da ake cewa jin kenan. Ya halicci ƙwayar halittarsu ya sanya su a jikin Annabi Adamu alaihi salam. So ka gabaki ɗaya muna tare da Annabi Adamu a wannan lokaci. So ka in aka ba da umarni mun shigo ciki, in aka ce kada a yi mun shigo ciki. So gabaki ɗaya Allah ta'ala ya suranta Adamu ya kuma halicce mu gabaki ɗaya mu ya sanya mu a cikin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. To bayan an yi wannan halitta, sai Allah ta'ala ya tara mala'iku gabaki ɗaya su. Da aka tara mala'iku, malaman tafsiri sun yi saɓani akan cewa shin lokacin da za a yi wannan abu da Allah ta'ala ce summa qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, sannan muka ce mala'iku ku zo ku yi sajada ga annabi Adam. An yi saɓani biyu a nan wajen. Saɓani na farko akan wa'annan mala'ikun aka yi magana. Saɓani na biyu akan wace irin sajada aka ce ai wa annabi Adam. Nan wajen Imamu Suyuti shi ya zaɓi ɓangare ɗaya cewa sujuda tahiyyatin bil inhina, sujada ce ta gaisuwa a tsugunna masa irin yadda ɗa yake gaida ubansa. An fahimta ko? A kasan mu a Hausa ɗa baya ba babansa hannu. In yi haka komai tarbiyyar sun zama da kunya. An fahimta ko? Ƙasashen Laraba su kuma da baba da baba da waye a haɗa a runguma juna, amma a haɗa kunci ma. Turawa su sumbatar juna. Kowa da irin al'adarsa. Amma ko ni mu a nan wajen mu ƙasar mu ta Hausa babu yadda za a kaje ka rungumi babanka. Da ka tinkare shi ma wani zai tashi tare ka ko kai baka da hankali lafiya. Ƙasashen Larabawa ana sumbatar goshin malami da hannunsa. Mu kuma nan wajen tsakaninka da malam nesa nesa. Domin da ka tinkari malam wani muridi zai zo ya make ka. Wannan mu al'ada ce. In ka je Sokoto kuma da Zamfara ɗalibi gaisawa yake da malami. Na sha faɗa in ka je can wajen gaisa ake mu a can. Hannu ake yi. In ma baka gaisa ce baka ne na sai an ce kai ɗan Kano ne kenan. An fahimta ko? So ka a can zaka ji gaisa ake yi. Amma mu nan wajen al'adar mu da ɗabi'ar mutanen Kano to ka bar su su gaisa da malam shi ya fi musu. Al'ada fa kamar sarkinmu ne na Kano, inda sarkinmu na Kano zai zama irin sarakuna na sauran jihohi, ka je gida ka yi sallama, sarki ya leƙo ta sama ya ce ina sakowa. Eh misali fa, eh kamar sarkin kasuwa. To ina tabbatar maka mutanen Kano sai su wulaƙanta sarki. Shi yasa ake cewa sarakuna lokacin shi Usman ɗan Fodio Allah ya ƙara masa yarda, shine ake yin manyan riguna hannun riga manya ai. Saboda a gane wane malami ne, manyan riguna. An fahimta ko? A gane malami ne. In ka ga mutum ba manyan riga ba babban hannun riga to ba malami ba ne. Shine asalin rigunan fada da na hakimai da na sarakuna, tunda sarakuna su ne malamai a lokacin. To wannan al'ada ce.
Ita kuma irin wannan al'ada ba wani cin karo ta da wani abu za ka tada hankali ba. An fahimta ko? Kamar yadda ba wata sunna da ta nuna cewa in ka ga mutum sai ka rungume shi dole. To haka ma ba wata sunna da ta nuna cewa an zo za ka gaisa da mutum in ka tsuguna kai ne ka tsuguna kai ne, a ba haka ba ne. Wannan wani abu ne kawai ake shigar da maganganu cikin karatu wanda bai kamata a yi su ba. So fa sajjadan nan da aka ce Annabi Adamu yayi, shi Imamu Suyuti sai ya zaɓi guda ɗaya cewa ana nufin sujuda tahiyyatin bil ihna, sujada ta gaisuwa ta hanyar tsugunawa, a tsuguna a gaida shi kawai abin da za a yi kenan. Wasu malaman suka ce a ba irin wannan sujada ba ce, sujada ce dai irin wannan wacce Allah ya ce a yi masa a sallah. Mala'iku ku taru ga wannan Annabi Adamu a tsaye, ba ku san shi ba, ba ku taɓa ganin sa ba, to gashi ku yi masa sujada irin wanda Allah ya ce a yi masa. Kowa ya ɗora goshinsa da hancinsa a ƙasa kenan. Aka ce to haka ne an bauta Annabi Adamu kenan. Aka ce a'a, ai abu baya zama bauta sai Allah ta'ala ya ce. Wannan umarnin Allah ne, kin bin umarnin Allah kuma saba wa Allah ne. Na taɓa jin wani malamin mai ba da misali yana cewa da a ce Allah ta'ala zai kaddara ya ga dama ya ce to daga yau wannan sallolin da muke guda biyar an daina yin su. Kawai abin da ake buƙata da asuba ka fito ka kalli yamma kai ihu shine sallar. To in kai wannan mai raka'a biyu ba kai sallah ba. Yanzu kuma ihu shine ibada. Ma amartukum ba haka ba ne? Ma atakum rasulu, umarnin Allah shine ibada ai. So ka wannan da Allah ya ce wa ku mala'iku ku masa sujada, to baya nufin bauta masa kai, yin sujada shine bin Allah kuma. Da zaran ka hango cewa a to ai kuma yanzu an bauta annabi Adam, a to baka tuno Allah ne yake ai kenan. Ɗaya kenan. Na biyu suka ce an ce ai irin na uku kai wannan sujadar da aka ce ai, amma annabi Adam alƙibla ne. To idan annabi Adam alƙibla ne shine irin sujadar da ake wa Ka'aba kenan. Yanzu ka je za ka yi sallah ai gabas kake kallo. To Allah yana gabas ne? Ai Allah ba gabas yake ba. Domin kace gabas yana gabas, to wanda kuma yake can gaban gabas din zai kallo Ka'aba, ina zai kallo? Yamma zai kallo shi kuma. Shi yasa aka je Ka'aba kewaye ta ake yi ko? Kowa na kallon Ka'aba, amma ba Allah ne a wajen ba. Allah cewa a kalli Ka'aba a yi sallah. To Annabi Adamu an mai da shi kamar alƙibla kenan, a kalle shi a yi wannan sajada. Ala kulli halin abin da ake so a fahimta shine Allah ta'ala ne ya umarci mala'iku da su wannan sujada ɗin. Ita wannan sujada ɗin ko waccan ce ko wannan ko wannan, umarnin Allah ake so kawai su bi. Da zarar ka fara tunanin cewa to ni yaya zan yi kaza, to ka saba umarnin Allah, wanda abin da shi ɗan ya cuce shi kenan. Tunanin cewa ya zai yi kaza sai ya faɗa wancan hatsari da wanda har yanzu tsinanne ne shi la'ananne ne shi. To wannan ɓangare ɗaya kenan. Bangare na biyu, malamai suka ce mala'ikun da aka sa wannan ibada ɓangare biyu. Kun san akwai mala'ikun sama da na al'arshi, akwai mala'ikun ƙasa kuma. Akwai mala'ikun da suna nan duniya su ne mana aiki. Ma laifin min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai mala'ikun da suna nan su sauko su koma, wanda akwai wanda kuma suna nan a sama. To sai wasu malamai suka ce an umarci mala'ikun ƙasa ne kawai su yi wa Annabi Adamu sujada. Me yasa? Domin su ne zai dawo cikin su rayuwa. Wasu suka ce a'a, mala'ikun sama kaɗai aka umarta su masa sujada banda na ƙasa. Aka ce saboda me? Aka ce saboda duk kyakkyawan aiki wa'ancan mala'ikun ne suke karɓarsa. Wasu malamai suka ce a'a, da na sama da na ƙasa duka aka umarta. Tunda shi dai Qur'ani bai ce mala'ikatu samawati ba ko mala'ikatu ardi. Qulna lil mala'ikati, wannan alifi da lami lil istigraki. Duk mala'iku aka tara gabaki ɗaya aka ce wannan halittar ku yi mata sujada. To ko a nan kai shiru ko kai kafiri ne to ka san tana daraja kuwa. Domin ai asalin abinka halittar ka tana jikin Annabi Adamu alaihi salam. Da girmamawa da Allah ya maka. Mala'ika a ce maka sujada, mala'ika a ce ya gaida kai. Ai dan Adam lalle wal karkarauna bani Adam. Amma kuma a haka wani ba zai bauta Allah ta'ala ba. Allah ya kiyaye mu da imanin. To shine Allah ta'ala ce summa qulna lil mala'ikati sujudu li adama sujuda tahiyyatin bil inhina fasajadu. Gaba ɗayan su sai suka faɗa suka yi sujada. Illa iblisa, sai iblis ƙerere shi ya tsaya. Da kai wannan ma da mamaki ba ko? Aƙalla ko mala'ikun nan su biliyan 10 ne. Duk ka faɗi sai mutum ɗaya. To ake ka ji tsoro a ranka ma ko? Ko kai ne ka je gaban sarki baka saba gaisuwa ba sai ga kowa ya faɗi, in kai haka kai haka aka dan faɗi. Amma da ke shi shedan tantiri ne, Kowa yana tsaye, shi ya tsaya keke, amma wai yana ma da hujja. Shine illa iblisa, shi kadai ne ya tsaya ya ce ba zai wannan sujada ba. Abal jinni, shi shine uban aljinu, wanda mun yi bayani a baya cewa shi asalin sa minal jinni ne. Kana bainal mala'ikati, ya kasance tsakanin mala'iku, lam yakun minas sajidin, shi kadai ne bai kasance a cikin masu sujada ba, ya tsaya ƙiƙam a gaban Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ne.
قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نير وخلقته من طين.
To kun san shi al'ada ta Allah subhanahu wata'ala, wato ana Qur'ani yana tafiya ne da koyawa mutane yadda za ka yi mu'amala da mutane kuma. A lokacin ba a zancen a imani da Allah, domin ba wani mala'ika ko wata halitta a lokacin da ta san wani Ubangiji ba Allah ba, a riƙe wannan abu. Sheɗan bai ce Allah ba shi halicce shi ba. A gane wannan karatu domin wata magana za ta biyo baya. Sheɗan ya yadda Allah ne ya halicce shi. Sheɗan ya yadda Allah ne ya halicci annabi Adam. Sheɗan ya yadda Allah ne ya halicci mala'iku gabaki ɗaya. So shi ba kafiri ba ne ta hanyar ƙin yadda da Allah a matsayin alkhaliq. Shi ba kafiri da magana. A'a, musulmi ne a nan wajen. A fahimci karatun. Domin akwai waɗanda za su zo su ce to shedan ma shi ya kamata ma a bautawa. Za mu zo mu karatu akan su nan gaba. Akwai wanda suke cewa ma shedan cin zalunsa ma aka yi. An fahimta ko? Kuma suna nan yanzu suna su ne yaran da za su suna za ana rubutu ana cewa ba za a bauta Allah ban Allah naku yana nan, me yasa ba a kaza ba? Duk wa'annan ɗan mulhidu ne. Asalin magana kenan. Yanzu wannan kissar za ta warware mana bayanin me yasa aka yi wa shedan azaba, me yasa aka tsine masa, tare da cewa fa shedan yayi laifi kuskure, Annabi Adamu yayi kuskure, an gafartawa Annabi Adamu, an tsinewa shedan. Daga nan ne suka ce an yi son zuciya. Su a zaton su wai yadda aka tsine wa shedan, to ai wannan ai Annabi Adamu haka, to ma ai wannan ya laifi, wannan ma ya laifi. An fahimta ko? To akwai wayannan fitintunin, amma insha Allah a karatun za mu warware a san kuskuren da suka yi na fahimta, ba su bibi maganganun malamai ba ne na addinin musulunci. To abin da Allah yake koya mana a nan shine cewa duk girman laifin mutum ka ba shi dama. Shi yasa a musulunci idan mutum ya fita daga musulunci yustatab. In kai riga ce maka me yasa ka fita? Shin ba za ka dawo ba? Sai ka ki za a kashe ka. Amma banda wajen da mutum ya ruguza musulunci gaba ɗaya. Cewa idan ya ruguza musulunci ba a ce masa a tuba sa, ba ma neman tuba. Misali wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan ba a neman tuba sa, domin shi ai ba wai kafirci ba, a musulunci ne ya rusa shi gaba ɗaya. Ya rusa musulunci ne, shi sa shi wannan ba a karɓar tubansa. Domin wanda ya yi bayanin zuwan Allah ne, ya yi bayanin Allah, ya yi bayanin komai, shi ka kudunduma magana. Shi ka faɗa abin da ka ga dama. To ya za kenan, wa ya saura kuma? Da ka ce a kashe ka. Ko da ka tuba sai an kashe ka. Domin kai laifinka ba wai na fita daga musulunci ba ne, na rusa musulunci ne. Shi yasa duk dokar duniya ta yi duk wanda ya yi yunƙurin juyin mulki, me ake masa? A kashe shi. Da kai yunƙuri kashe ka za. To shi yasa wanda ya faɗi bakan magana akan manzala shi wannan ba ma a sauraron sa, nan take hukuma ta kashe shi, shikenan an gama an wuce wannan. To amma in ba haka ba za a tambaye ka me yasa kai haka. Ga laifin da Iblis yayi, taron mala'ikun da ba mu san adadin su ba, ma ya alamu junuda rabbika illa hu. Amma aka ce kowa ya kaza, kowa yayi, shi kadai ya tsaya kerere. Kerere, kowa ya tsaya ya ci, kowa ya shi ya tsaya kerere. Amma duk da haka Allah ta'ala kala sai ya ce, ma mana haka, kai shedan Iblis, me ya hana ka Allah tasjuda, ba za ka yi sujada ba, iz hina amartuka, lokacin da na umarce ka. To kai lafiya da ganka tsaye? Me yasa ba za ka yi sujada ba kuma gashi an ce a sujada kuma kowa ya yi? Kala a nan take sai shaitan ya ba da amsa ya ce ana khairun minhu. To ai wanda kace ne wa sujada din ni na fi shi daraja. Ah, yanzu tsakaninka da Allah da kai da abokinka, shin malaminku ne zai ce ka kuma ka fi abokinka fahimtar karatu?
Ko kuma kai ne zaka ce ka fa abokin ka fahimtar karatu? Ba malami ne zai faɗa ba? Ai malami ne zai ce a wane ya fi wane gane karatu, domin yana jarraba sai yana gane. Amma kawai da fahimtar ka, ni ma da fahimta ta, kila ma baka gane ba, ni na gane, kuma sai ka ce kafi ni. To shi shedan a nan take sai ya yanke hukunci. Ya Ubangiji, ba zan masa sujada ba, dalili na fi shi daraja, ana khairun minhu. Kuma da wani amfani, bai amfani da kalma ta afdaliya ba, sai ya amfani da kalma ta khairiyya. Khairu a larabci ya fi afdalu, domin a cikin khairiyya akwai afdaliya, amma a cikin afdaliya babu lalle a samu khairiyya ba. Wato na fi shi alkhairi, na fi shi komai ta kowane ɓangare, ta kowane ɓangare na fi shi. Shi abin da ya faɗa kenan, saboda ne a gabansa aka halicci Annabi Adamu. Kafin Annabi Adamu ya san aljanna su sun santa, kafin ya san mala'iku su sun santa, kafin Annabi Adamu ma a ce bauta Allah, su shekara dubun dubata suna bauta wa Allah, su sun san kaza, su sun yi kaza, su sun yi kaza. So ta ana khairun minhu. Amma da yake shashasha ne Iblis, bai kafa hujja da cewa ya Ubangiji na daɗe ina bauta maka fiye da shi ba, sai ce halakta ni min nar, ni saboda ka halicce ni ne daga wuta, wa halaktahu min tin, shi kuma da tako kai shi. Ka je da ya fara rami. Wannan shi ya nuna cewa ashe Iblis ba shi da ilimi. Domin da Iblis malami ne yadda ake faɗa, to a gaban Allah da fatar baki da fatar fari duk ɗaya ne. In mutum bai fahimta ba, a wajen halitta da mutum da dabba da Allah ne ya halicce su. Amma me yasa mutum ya fi dabba bautar Allah da tsoron Allah? Da akwai dabba mai tsoron Allah, dabba mai ibada, aka samu mutumin da baya ibada, dabba sai ta bi shi. Amma saboda dabba ba ta bautar Allah, dabba ba ta da ikhtiyari, dabba ba ta da shi ko dan adam a cikin sa akwai annabawa suna bautawa Allah, sai Allah ya bashi wannan daraja. To da shedan yana da ilimi sai ya kafa hujja da cewa na da ina bauta Allah, shi yau zai fara. Amma sai bai haka ba saboda jahili ne. Sai ya ce ai na fi shi saboda halakta ni min nar, ni da wuta kai ne, wa halaktahu min tin, shi kuma da tako kai shi. To a wannan hujjan ma malamai na tafsiri wanda suke da alaka da falsafa suka ce a nan ma shedan ya fara rami. Domin wurin ƙasa ta fi rana, ƙasa ta huta kai, ƙasa ta huta. Domin yanzu ko da a gwari-gwari in ka ɗebo ƙasa, in ka zuba mata wuta, za ta ɗauka ko za ta ɗauka ba? To in ka kunna wuta ka ɗebo yashi ka zuba mata wuta, za ta iya ɗaukan? To in ƙarfi ne ya fi wani aka ƙasa ta fi shi kenan ko? Sannan kai ka taɓa jin an dafa abinci? Ka taɓa jin mutum yana cewa yana cin wuta? Ita wuta ana shuka ta ta fito da wani abu ne? Za ta shuka a cikin wuta ta fito da wani abu? To ana samun ruwa a cikin wuta ne? Me take da shi to? Wai ashe shi wai balbalin bala'i da yake kallo da kuma ƙona abubuwa, wai wannan shine khairiyya. A to in balbalin bala'i ne na alkhairi yake nan wajen, an fahimta ko? To shine da wasu ana khairun minhu halaqata ni min nar wa khalaqatahu min tin. In a ƙona abubuwa ne, to shi ya tsaya ni in tsaya sai mu ƙona shi. To wala a wannan barna ce. Kaga ana abin da ke cewa na fi Adamu barna. To ka fi Adamu barna daraja ce? Kaga ba daraja ba ce ko? To shi yasa shi malamai suke cewa a falsafance ma to shi shedan bai ma gane karatun ba. Da ya gane ba zai yi wannan abu ba, domin hakikatan wanda aka yi shi da ƙasa to ya fi wanda aka halitta da wuta, domin wannan za a iya mu'amala da shi, wannan kuma ba za a iya mu'amala da shi ba. An fahimta ko? To shi yasa Allah ta'ala ya gaya mana ga amsar da ya bayar cewa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Na'am.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
To, nan shine inda karatun ya fara fitowa. Daga kissar da muka ɗauko, kowa zai ji a ransa gaskiya shaiɗan bai kyauta ba. Domin ai mun faɗa ya da Allah ne ya halicce shi. Mun faɗa ya da Allah ne ya halicci Annabi Adam. Domin gashi da kansa ya ce halakata ni min nari wa halakatahu min tin. Shi da kansa ya da Allah shine al-khaliqu kenan. Kuma ya ga surar Annabi Adam, kaga ya da Allah shine al-musawwir kenan. Ya yarda, amma me yasa yayi wannan ta'addanci da wannan girman kai? To ko kai ne ɗanka Kana ci da shi, kana sha da shi, kana masa kaza, kana masa kaza. Ran da ka umarce shi da wani abu wanda kake buƙata, sai ya maka tawaye, to sai ka ji a ranka kamar ka kore shi. Akwai iyayen da in abin yayi yawa sai su ce sun kora ɗan ba ma sa san ganin sa, saboda saɓon yin yawa, saɓawar ta yawa. To shine abin da shedan yi. Kai kadai wake wake ɗaya ba ta gari. Ba kai ne kafi kowane mala'ika girma ba, ba kai ne shugaban mala'iku ba, ba kai aka fara halitta ba, ba kuma kai ne ƙarshen halitta ba. Kuma wanda ya halicce ka ce ka yi abu, sai ka ce kai ba za ka yi ba. A tambaye ka, me yakon ka ba da haƙuri, sai ma ka kafa hujja. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to shikenan, tunda yanzu kai girman kai ne ya sanya ka kai wannan abu, sai Allah ta'ala ya ba da umarni ƙara. Allah subhanahu wa ta'ala nan take sai ce fahabit minha, to ka fita daga cikin aljanna, ka fita daga cikin ta, min aljannati, daga aljanna. Kila a wata magana ma an ce min samawati, daga sama aka ce ya fita, aka koro shi daga sama, aka ce fita daga cikin sama gabaki ɗaya. To kaga in daga aljanna ya fito, to yana wajen aljanna kenan. Tunda yana wajen aljanna zai iya gamuwa da Annabi Adamu in Annabi Adamu ya fito wajen aljanna kenan. Domin kun san can za a yi zancen waswasa lahu shaytan. To za a zo magana a ina ma suka haɗu. Shin shi shaytan ne ya shiga ko kuma Annabi Adamu ne ya fito, ko kuma a bakin buda suka haɗu, ko yaya dai aka yi? Domin gashi nan Allah ta'ala ya kore shi. Ko wannan da aka ce ya fita din ba kora ce ta kakka ƙara shigowa ba. Kafin za ka iya ce an koruwa na daga gari, amma ya ɗan saci jiki ya shigo, kuma an san ya shigo a ƙyale shi. Kafin za a iya haka. Don ba zai a ce shi ɗan bayan Allah ya kore shi daga cikin aljanna kuma ya lallaɓo ya shigo kuma ba a san ya shigo ba. A wannan la ya juza ma mumkin wannan ba zai yi ba. A an kore shi amma dai akwai wuraren da kila aka hana shi zuwa. To a inda ba a hana shi zuwa ba kila a nan suka gamu da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Ko kuma bayan Allah ta'ala ya kore shi, to Allah ya ba shi wani tasiri na musamman, irin tasirin da yake da shi a kanmu. Ba wanda ya taɓa ganin shaidan. Amma kana can wani gari sai kawai maka waswasin ya harbo wani saƙo, kawai sai ka ji ka saba wa Allah. Kila irin wannan ne tsakanin sa da Adamu alaihi salatu wassalam. To shine ko dai minal jannati wa kila minas samawati. Fama yakunu yanbaghi laka an tatakabbara fiha, ba shi yiwa a gare ka a ce ka nemi girman kai a cikin aljanna, ba zai yiwu ba. Duk wanda ke cikin aljanna bawa na ne, kuma ni zan ba da umarni a yi, ni zan hana kuma a hannu. Amma kai tunda ka fara yin girman kai, to ba ka fita daga cikin ta. Fakhruj minha, ka fita daga cikin aljanna, innaka minas sagirin. Daga yau kai kana cikin kaskantattu, wulakantattu a rayuwarka gabaki ɗaya. Na.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
To a nan ne muke so mu dan wancan magana da na fara faɗe, bari mu dan daje ta a nan tunda mun faɗa abu guda ɗaya. Kamar yadda muka faɗa, akwai mutanen da suke ganin cewa shedan ya kamata a bauta ba Allah ba. Eh, akwai su. Akwai su. Akwai wani mutum mai suna Anton LaVey. A 1966 ya kafa coci a Amerika. Ya riƙa gayyatar mutane suna zuwa muhabara, lecture. Amma za ka ba da $2 ka saurari lecture. Yanzu a duniya yana da magoya baya da yawan gaske. Yana da coci-coci da yawan gaske. Aƙidun da yake gaya wa mutane shi ne, shaiɗan sadauki ne, sadauki ne, wato wani gwarzo ne na musamman. Me yasa ya zama gwarzo? Saboda shi ne ya tsaya ya ƙwaci ‘yancinsa. A ƙasa ita duniyar nan tana da abubuwan mamaki iri. Yawa larura ce ta karatu yake sa ana faɗa, dan wai kusan akwai wani. Wai sadauki ne, gwarzo ne da ya ƙwaci ‘yancinsa. A yaushe? A lokacin da aka nemi a wulaƙanta shi da mutanensa, shi da mala'iku kenan. To shi kaɗai ne wanda ya miƙe ce ba za a yi ba, mu ba mu yarda da danniya ba, wannan mulkin mallaka ne. Wai ba ce sai ka ce shi Lebon ɗin, sai ka ce yana nan, sai ka ce yana lahira san da aka yi. Kuma mutane wasu kai da ana ta ihu, ana tafi, an burge, an burge. Saboda shaidan shi ya kamata a bauta wa, dalili shi ya kwato ƴancin mutane. Domin da yayi wannan sujada to da ba ma san abin da za a ce a yi daga baya ba. Su a tunanin su kenan.
Saboda haka shedan shi za a bauta ma ba Allah ba. Ɗaya kenan. Na biyu, suna yaɗa jikin cewa to ai shi shedan ai zalunta zama ake. Domin an tambaye shi ya faɗa hujja, kuma hujjar nan tabbatacciya ce. To ya kuma za a kore shi? A daidai lokacin da kuma bayan ɗan shekaru Annabi Adamu ya yi kuskure, shi kuma aka ma yafe masa ma, aka ma ba shi daraja ma, har ma ana yayata jita cewa wai ƴaƴansa ma sun fi kowa daraja ma a duniya. Su ne annabawa, su ne manzanni, su ne waliyai, su ne kaza, su ne malamai, shi kuma wancan ga abin da aka yi masa. So kashi a wajensu shi ɗan zalunta sa aka yi. To abin mamaki shine duk wannan maganganu da suke ba sa bibiyar maganganun malamai na addinin musulunci. Malaman musulunci tuntuni suka hango wani abu kuma suka ba da amsa a kansa. Cewa akwai bambanci tsakanin Annabi Adamu alaihi salam da Iblis dangane da wannan abu da ake kira al-ma'asiya. Akwai bambanci. Shi Iblis saɓo yayi, kuma da yayi saɓon da gangan yana sane ya saɓa, yana sane yayi saɓo. Domin duk mala'iku an ce kowa ya sajada, shi kaɗai ya miƙe yake, ta ga ba tilasta shi aka ba, yana sane ce ba zai ba. Shi ko Annabi Adamu wannan al-khata'u shi ba gani ba ne. Wannan khata'u ɗin bai yi shi an amdin ba, ya yi shi ne akan nisyanu da waswasatu da gururu na shaiɗan. So kamar ruɗanka aka yi, kamar kai ne kawai ka zo ka tarar da wani an shaƙe shi, sai wace maka ai wannan shi ya zagi malamin mu jiya, sai ka fara dukansa. Sai da aka baka bincika ashe ba shi ba, kai kawai an san kana da fushi ne aka yi amfani da kai ka fara malam wannan. A kai ruɗanka aka yi. To daidai yake da shi wanda yake da kai malamin mu ya zaga shi ya fara dukansa, ai shi ya san ƙarya ne. To bambancin shedan kenan da annabi Adam alaihi salatu wassalam. Shi shedan an amdi ne, yana sane. Shi kuma Annabi Adamu akwai nisyanu, akwai gururu, akwai gaflatu a ɓangaren sa. So kaga shi ba yana sane ba kenan. To wanda yayi abu a bisa mantuwa da rafkana da kuma an ruɗe shi ba daidai yake da wanda yana sane ba, ko a shari'a zamani ba daidai yake ba. Ɓangare na biyu, shedan lokacin da ya yi wannan saɓon an sanar da shi ya yi saɓo, sai ya ƙara dagewa akan shi ne mai gaskiya. Domin Allah ta tambaye shi, da ya sa kai baka sujada ba? Da ya ce ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni ne mai gaskiya ya Ubangiji, ya zan wa wanda na fi daraja sujada? Kaga shi ya dage kenan ko? Amma shi annabi Adam alaihi salatu wassalam lokacin da ta bayyana ya gano ya kuskure tsakaninsa da Allah da ya faru, qala rabbana zalamna anfusana, sai kawai ya haƙura ya ce na yadda na yi laifi ya Ubangiji gafarta mini. A daidai lokacin da shi Iblis cewa yayi a'a shi ne mai gaskiya kuma dole shi ya kamata a bi, shi ya kamata a bawa dama ma. Kila ma annabi Adam ya tashi ya masa sujada tunda shi ne khairun minhu. Shi fa annabi Adam yana ganowa sai ya saranda ya miƙa wuya. Abu na uku, shedan bayan an hukunta shi bai nemi gafara ba. Sam, a shi abin da ya roƙa a ba shi dama ya tara jama'a irinsa. Shi abin da ya faru kenan. Domin shi da kansa yake cewa Ubangiji an birni ila yawmi ba ya Ubangiji kada a kashe ni a bani. Da aka bashi me ya ce? Sai ya ce fa bima aka waita ya Ubangiji tun da kai mun haka. Tun da kai mun haka ni kuma wallahi sai an yi kaza. A to aka ga babu zancen ja da baya. Shi ba Annabi Adamu ya aka yi? Shi da Annabi Adamu daga lokacin da ya gano ya tabbatar da abin ne sai ya ƙara istighfari da yawa. Ya ta istighfari, ya ta istighfari. Ana bayyana masa cewa kayi laifi sai neman gafara. Daga nan kuma sai istighfari. Shi ko shaytan sai kafa hujja. Sai kuma amma ba ni dama ma tunda aka yi mun haka zan tattara mutane ma sai mun dama ga abin da za mu. Kamar abin da ya faɗa kenan. To ya za ka kwatanta Annabi Adamu da shaytan Iblis? Aka ga ɗaya suke ba. Iblis shi ya janyo wa kansa Shi kuma Annabi Adamu ya da Allah Allah ne, ya haƙura ya sufi da kansa, ya kasa kasa, Allah ta'ala ya gafarta masa. So ba wanda aka ci zali. Sannan magana ta ƙarshe babbar shi ne, shin akwai laifi? Kamar da ake ba mu misali a karatun soro cewa an je lahira ‘yan wuta an sa su a wuta, ‘yan aljanna an sa su a aljanna. Ba ka da wani baki, ba abin da ma za ka iya cewa, tunda Allah ne ya halicce ka. Muna ba da misali cewa kamar da malam yake ba misali, idan ka je kasuwa ka sayo wato kwano guda biyu, samira mai tsadar nan guda biyu, ka taure ta gida, ka kira mata ka, hajiya kun wannan da bulu ne da yellow, shi wannan bulun da Allah ya ɓoye shi sai na yi baki za a zuba abinci a kawo mana. Ta ce to yalan ba shi kuma dare ya yi in je na ji fitsari a ɓangare fitsari a cikinsa. Sai ta ce baka isa ba. Saboda me?
Shi ya so na sani.
Ba kuɗin ka ba ne? To a kaddara ma babu komai, kawai Allah ce kai Iblis shiga wuta. Sai ne to.
Magana ta ƙare.
Kawai ya ce Iblis kai an saka wuta, sai ne to. In dai wancan mai kwanuka guda biyu zai abin da ya gama da kwanansa kuma so waye, to ina kuma wanda ya halitta, kuma shi din ya tabbatar da halakata ni min nari, Allah ne ya halicce shi. So ko ba komai Allah ta'ala baka isa ka tambaye shi me yasa yayi wa shedan haka ba. Ballantana an ba shedan dama, amma ga abubuwan da yi akan wannan ne Allah ta'ala ya hukunta shi. So kawai da suke bautar shedan ko suke neman su kare shedan, sun kare shi ne a bisa wauta da rashin ilimi da rashin fahimta. Da sun tambayi malaman addinin musulunci ko suna duba littattafai na malaman addinin musulunci, za su ga an ba da amsa kan wannan abu kuma an wuce shi. To shine Allah subhanahu wata'ala wato ainihin ya ce bayan an kori shedan, Allah ta'ala kuma sai wato ainihin ya ce da mu a fakhruj innaka minas sagirin. Qala, sai shedan ya ce anzirni, ya Ubangiji akhirni, ka jinkirta mini rayuwata ila yaumi yub'athun, zuwa ranar da za a tashi annasu mutane. Qala.
قال إنك من المنظرين.
Qala, sai Allah ta'ala ya ce da shedan innaka minal munzarina, shikenan an baka dama ka je ba za ka mutu din ba. Wa fi ayatin ukhra, a wata ayar ma, ila yawmil waqtil ma'lum, za a baka ne zuwa ranar da aka sanya wa lokaci sananne, ai waqatin nafhatil ula, a lokacin da za a yi busa na farko kenan. To kaga wannan dama da shedan ya karɓa ya roka a wajen Allah ta'ala aka bashi, ai kaga da wani ne to ai sai dai kai ta addu'ar Allah ya karɓi tubanka, Allah ya gafarta maka, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza. Domin babu halittar da aka baiwa cikakken lokaci na in za ta tuba ga Allah ta tuba kamar shaitan. Babu shi. Domin ba ka da wani ɗan adam da ruwaya ta tabbata a duniya ya shekara 10,000. Shekara 10,000 mutum ba ka da shi. Amma kana da aljanu sun shekara dubu ɗari, 200,000, dubu waye, to gaba ɗayansu jikokin shaidan ne, ba ɗan shaidan a ciki. Sam jikokin shaidan ne, ba ɗan shaidan. Ba ɗan shaidan a cikinsu. Amma shaidan tun lokacin ya roƙi Ubangiji ka ban dama kada in mutu. Allah ya ce na baka dama har tseren da za a busa ƙaho. Sai ran tashin alƙiyama kenan ko? Dan Allah dan Annabi inda wannan istighfari zai yi, in akwai abin da yafi waliyi, tunda ba zai zama annabin Allah ba. Ko? In gulgul zai zama, ai ya kamata ya zama gulgul, ba ma wali ba. Kai ta istighfari tun wancan lokacin har zuwa yau. Allah nan mai gafara, Allah nan mai rahama, Allah nan mai jin kai. Ai shedan Iblis ai ba ya samu daraja. Amma Allah ta'ala ce mun baka dama ka je din. Amma da aka bashi daman da yake.
قال إنك من المنظرين.
Na'am.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
To ka faji. Kai da kai laifi. Aka hukunta ka. Kuma an ɗauka wai sanda kace a ɗan baka dama za ka shiga halwa ne kila. Ka je ka ta tuba ga Allah ta'ala. Amma ina ƙala shedan sai yake fa bima a gawaita ni. Ya Ubangiji, tunda ka halakar da ni, ka kore ni daga cikin aljanna. Ku lura, fa bi Rantsuwa ce. Wal ba'u lil qasami, Allah ya rantsewa. Wallahi rantsuwa ce ba. Wato ku gane shi ɗan tantiri ne, bai da kirki kwata kwata shi ɗan ba. Wai a haka ɗan maimakon ya yan magangana kasa kasa, a'a, zuciyarsa bata karya ba. Haka ya kalli zatin Allah ta'ala ya ce wallahi na rantsi da Allah bima a gawaita ni tun da je ka halaka ni, to la'aqudanna lahu li bani adam kenan. Ni kuma wallahi zan riƙa dakata musu, zan kasa in tsare su siratal mustaqim, a bisa hanyar da za su zo zuwa wajenka miƙaƙiya. Ba dai ka tsine min ba, ba dai ka kore ni ba, to shikenan, ni kuma wallahi zan tara hanya. Na ga wanda zai bi da kai Allah ne. A Hausa so nake wani Hausa ta gwaro gwaro. Ko san lokacin fassara mai yanci ta fito da bayani. Yawwa. Wai kamar cewa yake to ba dai haka ba ne, to shikenan, ni kuma wallahi zan tara hanya na ga wanda zai yi ta kai Allah ne. Musra'atul mustaqim ai shine at-tauhid ko? To ya ce a nan ne zai kuɗi, zai kasa ya tsare ya tara hanya. Da katin karo zaka ba da gaskiya, shedan zai tare. So kai yanzu shi shedan suwaye abokanan gaban su? Ƴan adam, tunda ba zai wa Allah komai ba. Ƴan adam saboda me? Saboda annabi Adam. So kai yanzu mu ne abokanan gabansa. Shine ya ce zai tara hanya ya ga wanda zai ba da gaskiya da Allah subhanahu wata'ala. Tunda aka halakar da shi, to tare da su da shi din duk za a halaka. Allah ya ce ni summa
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
To in ma waccan bayanin ma bata fito ba, to ga magana ya fito ta ba karakara. Yace summa la'atiyannahum, sannan wallahi ya Ubangiji zan ɓata musu rayuwarsu ta hanyar biyo da su, biyo musu min baina aidihim ta gabansu, wa min khalfihim da ta bayansu, wa an aymanihim da ta ɓangaren damansu, wa an shama'ilihim da ta ɓangaren hagunsu. Mai tafsiri ya ce min kulli jihatin, ta kowane ɓangare zan kullu, fa amna'uhum an sulukihi, zan hana su su shiga wannan tafarkin naka da kace shi za a bi. Wannan ba shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake fara. Manzo Allah yana cewa wato misali na da misalin jama'a ta daidai yake da mutum ya ja layi, annabi ya ja layi a gabansa, ya ja layi akan a gefen layin kamar haka ya layin dogo, sai kuma ya ja layi haka kanana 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 kanana. Manzo Allah ce to wannan shine as-siratul mustaqim. Ni kuma ina nan ina kira mutane, kun fito daga gida hanya ce guda ɗaya gata, amma a gefen ta akwai yan ƙananan hanyoyi. Yace ni ina ƙarshen wannan ina cewa ta'alu, ku taho, ku taho. To akwai kuma ƙananan hanyoyi, akan kowace hanya akwai shaidan ya tsaya. Kowace hanya wani aiki ne. Misali ka fito daga gida za ka zo kasuwa, to annabi yana ce maka ka ci halak. To a hanya akwai yan ƙananan hanyoyi, wannan can in ka je ka ɗan yi almundahana, taho nan wajena, taho nan wajena, taho nan wajena, taho nan wajena, haka za ka ta wuce hanyoyin shaidan. Wanda Allah ya taimaka shine wanda zai zo ƙarshe gaban manzon Allah. Wanda Allah bai taimaka ba, wannan ya sha kwana ya tafi ba zai dawo ba. Wani kuma ya sha kwana sai dogon tafiya sai gano cewa a to ai shi ya bata kan hanya, sai ya dawo nan, sai ya taho, ya taho, ya taho. Wani shaidan ya ƙara fusgarka kuma kai nan wajen, sai ka je can ka gano cewa kai ai ba zai kamata, sai kuma ka dawo. Sai za ka ɗan adam yana hawa yana sauka. Yau ka ba Allah, gobe ka ba Allah ba. Yau ka ba Allah, gobe an sa maka wasu wasi. Saboda shaidan ya tara hanyar ne ya ce ba za ka wuce ba. Kuma a karatun mu na safe mun faɗa cewa a gane shi shaidan yana da bambanci da annafsu. Ita annafsu tana nacewa ne akan ka saba wa Allah sako guda ɗaya. Annafsu haka take.
نعم.
Misali idan yau ɗin nan da safe annafsu ta kama ka, za ta riƙa ce maka da Allah ka sha ruwa, wannan azumin ne wahala da yawa. Ka sha ruwa. Za ta nace akan ka sha ruwa, ka sha ruwa, ka sha ruwa. Ita ba ruwanta, in dai ba za ka sha ruwa ba to ka bata mata.
نعم.
Sabanin shedan. Shi shedan idan yau da safe ya sako ka a gaba, zai fara ce maka sha ruwa. Sai ka ce ba za ka sha ba. Ai azumi ake yi. Sai ce to ba komai, can an jima sai ya ce a to kai in banda abinka ka dan kuskure bakin ka mana. Ka dan kuskure bakin ka. To aka ga kuskure baki bai ba shan ruwa ba ne ko? Ka dan kuskure bakin ka. Ba fa zafi yake ji ba. To in baka ci sa'a ba din ya kama ka.
Ka bi shawararsa sai ka ɗan kuskure ɗan ka ɗan burza, sai ka ɗan ji sanyi a bakinka. Can an jima sai da ya ce to kai banda abinka ka ɗan ƙara mana. Shi mataki mataki yake bi. Da za ka ce ba zan kuskure ba, zai da ya ce to kai banda abinka ka ɗan watsa ruwa a kanka mana. To in ka watsa ruwa a kanka kuma bacci ya ɗauke ka, lokacin sallah ya wuce ba, shi ya ci riba ba. Aka yi ko? Shi shedan ba zai baka ba ne, sai ya ce ko kaza ko zai jero abubuwa ne guda 100, in kai ɗaya ya ci sa'a. Ita kuma annafsu in ta ce ni kaza ka kai, to ka gama da ita. Shi yasa nafsu ta fi sauƙin kashewa akan shedan. Shi shedan zai ta dawowa ne ta dawowa, amma nafsu shi ita ce dan ita ga nafsu so ɗaya za ta yi, in ka gama da ita sai dai ta dawo da wani abu daban. To shi yasa shedan ya ce shi mu zai tara hanya duk inda kuka kullu zai zo ya tare, ba zai baka ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. To shine Allah ta'ala ya ce da mu ga abin da shedan ya faɗa, zai zo mana ta sama, ta ƙasa, ta kowane ɓangare. Sannan qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas tace wala yastati an yati min fawqihim, sai kuma shaytan bai sai ya shigo ta sama ba. Me yasa? Liyan la yahula bainal abdi wa bain rahmatillahi ta'ala, domin idan aka ba shaytan dama ya biyo ta sama, to ana tabbatarwa cewa zai hana samun rahama tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a duk rashin kunyar shaytan zai biyo ta gaba ne, zai biyo ta baya ne, zai biyo ta dama ne, zai biyo ta ɓangaren hagu ne, amma ba zai biyo ta sama ba. Shi yasa bai ce wa min fawqihim ba, domin da ya zo ta sama to lallai in kai addu'a ma Allah gafarta, shedan sai ya tare ta. An fahimta ko? To amma sai Allah ta'ala ya hana shi. Shi yasa duk saban da zaka yi, in ka ɗaga hannu ka roki Allah ta'ala, sama za ta yi, mala'iku za su tafa su tafi da ita. Duk wani kyakkyawan aiki da kai, sama aikin zai yi, ba a ƙasa yake yawo ba. Shi yasa shedan ba zai yi tare ba. Amma da shedan ya ce wa min fawqihim ya biyo ta sama, to ayyukan nasa ma na alkhairi tarewa zai kai. Kuma kaga da musiba ta faru kenan ko? Allah ya kiyaye mu da imanin mai ɗauka yana cewa lokaci yayi, so ka za mu dakata a nan. Dama dai kamar da muka saba karatu mu ba sauri muke ba. Abin da muke buƙata shine a fahimci saƙon da Alkur'ani yake so ya isa da kuma gwargwadon dan abubuwan da aka zo da su. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ladan ibadanmu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan daidai da muka faɗa, kuskure da muka yi kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Kamar da nake maimaitawa da Allah a wannan gidan talabijin na Zamani TV, muna fata a wajen karatu ba a ɗaga su addu'a saboda wannan ɗawainiya da suka ɗauka a zani. Na zo tabbas wani minti 5 na ɗauka zan riga mai ɗauka zuwa sai da ina rufe baki. Ya taɓa ƙoƙari ne cewa.